Muna gode wa Allah, muna roƙonsa ya ƙara mana. Ko da ruwa yake ruwan ya ɗauke, amma fa guri bai rabu da caɓi ba, bai rabu da sanyi ba. Shi ya sa shugabanni sama da ƙasa suka yi ittifaƙin a haƙura a karɓi wannan larura da godiya ga Allah a zo a yi wa'azin a nan gwargwadon abin da ya samu. Muna fatan muwafaƙa da dacewa daga Allah. Saboda haka muna roƙo da kiran alarammomi da malamai masu wa'azi su shigo cikin masallaci. Na farko, shugabannin Potiskum Local Government, shugaban malamai ko ɗaya daga cikin mataimakansa in baya nan, ko ɗaya daga cikin shugabannin admin su zo su yi maraba da zuwan baƙi kuma su buɗe mana taron wa'azin da addu'a. Allah ya sada mu da alkhairansa.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل على محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم فرج هم المهمومين ونفث كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضى المسلمين وارحم موتاهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, bayan haka yan uwa jama'a, muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya bisa wannan haɗuwa ta alheri. Muna roƙonsa kuma ya sanya albarka cikin mitin da aka gabatar, wa'azi da za mu saurara daga bakin maluma, muna roƙon Allah ya amfanar da mu. Wannan ni'ima da muka samu, muna roƙon Allah ya sanya albarka mai yawa a ciki. Mutanen garin Potiskum baki ɗaya suna maraba da malam da tawagarsa, kuma abin da aka zo gabatarwa muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zama mai amfani gare mu. Lura da ni'imar da ta sauka, bayani ya gabata, duka al'umma daga can waɗanda suke filin wa'azi suna shirye-shiryen tahowa nan. Daka muna mana baraba da malam kuma muna roƙa masa taufiki daga Allah Maɗaukakin sarki, Allah ya sa mu dace. Shugabanninmu na ƙasa da na jihohi da na ƙananan hukumomi da na rassa, muna roƙon Allah ya taimake su baki ɗaya. Babban jagora na wannan tafiya, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya dafa masa, Allah ya ƙara masa taimako da nasara. Wa akramakumullahu, muna maraba kuma muna roƙon Allah ya ba da gagaruman nasara cikin wannan aiki da aka fito. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari bayani na maraba da baƙi da buɗe wannan taro da addu'a kafin maraba da baƙin. To Allah ya amsa ya datar da mu. Mai wa'azinmu na farko in kana ƙariban, Malam Usman Adam Muhammad, to ya zo shi ne zai gabatar da wa'azin farko tare da alaramma Malam Abubakar Adam Muhammad Damaturu. Allah ya sa na dace suna kusa. To.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. فإنما يسرناه بلسانك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هل تحس منهم من أحد هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد, ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على حبيبك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara miƙa dukkanin godiyarmu ga mahalicinmu Allah maɗaukacin sarki mai kowa mai komi, wanda ya nufe mu da haɗuwa a wannan gari na Potiskum, a wannan masallaci da ake mai laƙabi da masallacin Adamu Maina Waziri. Mun haɗu a wannan rana, ranar Asabar, wato bisa munasaba na wa'azin jiha wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce Allah ya nufi marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kafawa da jagoranta har ƙarshen rayuwarsa, ta kawo wannan wa'azi a wannan gari namu mai albarka. Muna roƙon Allah ya gafarta wa malam da waɗanda suka gabace mu gidan gaskiya bisa wannan tafarki na raya sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yanzu haka muna tafiya ne ƙarƙashin jagorancin shugabanmu, khalifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir. Allah ya taimaki malam da masu taimaka mai a mataki na ƙasa, haka nan mataki na jiha. Wannan karatu yana gudana a ƙarƙashin jagorancin babanmu Malam Haruna Ibrahim Gashuwa. Muna roƙon Allah ya taimaki malam da masu taimaka mai a mataki na jiha. To bayan haka, ya ku jama'ar musulmi, yau rana ce ta 21 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1444 lissafin hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Wannan lissafi kuma yana tafiya daidai da 10 ga watan biyar ko? 10 ga watan shida na shekara ta 2023. To ya ku jama'ar musulmi, munasaba da ta haɗa muka mai da muka faɗa wa'azi ne na jiha. Kuma Allah shi ke yin hukuncinsa kamar yadda ya so, kuma a lokacin da ya so. Allah cikin iko da cika na mulki nashi, Allah bai shawara da kowa idan zai yi wani gabatar da wani al'amarinsa. Da al'ummar wannan gari da mu da muka taso duka, ba mu yi tsammanin gabatar da wannan karatu a wannan waje ba, kuma ba a nan aka tsara ba, amma haka Allah ya nufi kayansa. Wa ma sha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Wannan shi karan kansa wa'azi ne, ka tsara abu, abin ya gudana kamar yadda ka tsara, ganin dama ne na Allah. Za ka iya tsarawa kai komi, a ƙanƙanin lokaci Allah ya canja kayansa cikin ikonsa. Allah ka datar da mu, Allah ka sanya albarka cikin abin da za a gabatar a wannan wuri. To ya ku jama'ar musulmi, ina so in ja hankalinmu akan wata gaba wacce wato gaba ce da take da alaka da imani kai tsaye. Wato gaba ta soyayya tsakanin al'ummar musulmi. Da imani da al'ukhuwa fil Islam abubuwa ne guda biyu kuma tare suke tafiya. Wanda ya yi imani amma bai samu cikakkiyar soyayya tsakaninsa da ‘yan uwansu masu imani ba, to imaninsa kaɗai ba zai kai shi gidan aljanna ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hadisi ya ce, La tadkhulul jannata ko hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahabbu. Bayan da za a yi ku masu imani ku iya isa zuwa gidan aljanna da kuke burin kowa Allah ya kai shi, Allah ka kai mu. Ba zai yiwu a je aljanna ba, sharaɗi shine sai an yi imani. To kuma annabi ya ce imanin nan ba zai zama imani ingantacce da zai kai mutum gidan aljanna ba, masu imani har sai sun so junansu. To wannan soyayya tana farawa ne da sharaɗin ka ga ɗan uwanka mai imani, ka ji kawai a zuciyarka kana ƙaunarsa, ka ji cewa zuciyarka a sake take da shi ba wani gilli, shine farkon soyayya Na musulunci tsakanin mai imani da mai imani. Ran da kaga dan uwanka mai imani kana jin wani gilli a zuciya, to a ranar shimfiɗar farko na wannan al'ukhuwan ba ta samu gurbi a zuciyarka ba. Ƙarshen ƙololuwa na nuna soyayya tsakanin masu imani shine fifita junansu akan juna. Ga abu kana so, kana gani, kana ƙauna, ga ɗan uwanka mai imani yana son abin, yana ƙauna, sai ka yadda ya tafi wajensa, kai abin ka haƙura ka jure wa kanka saboda me? Saboda ƙarfin imani. To ya ku jama'ar musulmi, wallahi soyayya ta tsakanin masu imani kyauta ce da Allah ya yi ta a duniya, kuma tana cikin kyautar da Allah da ya yi ya gaya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wa allafa baina qulubihim.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
To mu gane matsayin soyayya a musulunci. Allah ya haɗa zukatan bayinsa ƙarƙashin imani, kaga ɗan uwanka kana ƙaunarsa, kana son shi, babu wata damuwa tsakaninka da shi, kana mai fatan alheri, da zai zo ya ce ga wani abu da yake buƙata a wajenka, saboda ƙarfin wannan imanin da soyayya da take tsakanin masu imani, za ka iya ɗaukan abin ka bayar. Don mu gane girma da daraja na wannan kyauta da Allah ya mana, sai Allah ya gane Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa wa allafa baina qulubihim. Allah shine wanda ya haɗe tsakanin zukatan masu imani. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da zaka ciyar da duk dukiyar da take cikin ƙasa donan doron duniya. Kaga abin da muke kallo na dukiya bai kai ɗaya cikin wani adadin da Allah ya bari na dukiya a ƙasa ba. Da za a ciro gwalagwalan ƙasa da zina da duk wani abu na azurfa na dukiya da fetur da duk abin da ba iya ganowa ba a yanzu, a ɗauka ana ciyar da shi ana raba wa mutane don zukata na masu imani ya haɗu ya zo waje ɗaya. Allah ya ce menene? Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. To tabbas da zaka ce da duk dukiyar da take cikin ƙasa wanda Allah ya yi ta dan masu imani zukatansu ya haɗu samu soyayyen juna, to Allah ya ce da zaka ciyar da dukiyar gaba ɗaya, amma fa ba zai yiwu ka haɗa zukatansu ba. Ba zai yiwu ba a ce zuciyar ta zamanto waje ɗaya, suna ƙaunar juna, suna son abin da Allah ya ce ga abin kuma su bi abin kai tsaye. Allah ya ce innahu azizun Hakim. Shi Allah na'am. Walakin Allah allafa bainahum, Allah ya saka da alkhairi. Sai dai Allah cikin ikonsa kyauta sai ya sanya soyayya da haɗin kan zukata na masu imani. Sai Allah ya ce walakin Allah allafa bainahum, sai dai Allah shine ya haɗa tsakanin zukata na masu imani suka zamanto tsintsiya dubu madaurin ki ɗaya. Ya ku jama'ar musulmi, wannan ayar za mu iya gano wani abu a cikinta. Ran da kaga dan uwanka kana ƙaunarsa dan addini, ka gode wa Allah. Dukiyar duniya bata isa ta sa ka so shi ba. Ba dangin uwa ba na uba. Ka zo ka jira a gari kawai dan addini a riƙe ka amma gata. Yanzu mun zo garin Potiskum, albarkacin me muka zo wa'azi? Ni dai ban zauna da yunwa ba, dan yanzu nan na sha ruwa, na kama ruwa na kawai na fito na jana kiran sunana. Ba dan wani abu ba, kila duk wanda suka hada abincin nan suka kawo babu dangantaka a tsakani, babu wata alaka ta dukiya a tsakani. To sai Allah ya ga dama ya hada zukatanmu, ba wanda zaka gani ka ji kana jin haushinsa. To wannan kyauta ce ta Allah. Allah ne kadai ke iya yin ta. In za a tara ƙwararrun duniya gaba ɗaya su zauna a yi sulhu a tattauna don zukatan wata al'umma ta haɗu su zamanto ɗaya kamar musulmai, wallahi ba zai yi ba. Allah mun gode ma da wannan ni'ima da ka mana. Ya ku jama'ar musulmi, Allah ya ma ni'ima ka gane fa ba ƙaramar daraja ba ce. Allah dan ya ƙara nuna mana wannan girman ni'iman, ya ce wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, haka ne ko? Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, Allah ce fa anqadhakum minha. Ku tuna ya kuma su imani ni'imar Allah a gare ku yayin da kuka zamanto wato abokanan gaba, ba kwa ƙaunar juna. Wannan ka koma tarihi kafin aiko na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kiyayya irin na Larabawa da yaƙe-yaƙe a tsakaninsu. Amma Allah da ya aiko na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ya dinga wa'azi yana gaya musu Qur'ani, Allah ya musu ni'ima. Shi yasa Allah ya ce me ƙarshen ayan wa ina ne? Wadhkuru ni'matallahi alaykum id kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Har kun kasance a gaba ta wuta dan kiyayya da gaba da take tsakaninku, amma ta hanyar imani Allah ya ciro ku ya dawo da ku yan uwan juna. Wanda kake bi da ka kashe shi kana fakansa a jeji da kai da ƴan danginka, yanzu kai ne kake bibiyansa ka bashi abincin da yake so, kai kake bibiyansa ka bashi mafaka dan an koro shi daga garinsa ya zama to dan gudun hijira. Wannan shi ya faru tsakanin mutanen Makka al-Ansar da mutanen al-Muhajirun da mutanen Madina waɗanda suke su ne mai al-Ansar. To ya ku jama'ar musulmi, wannan shimfiɗa da na yi akan wannan soyayya da take tsakaninmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi wani hadisi yana gayawa, ya ce ya ma'ashar al-ansar, ya ce alam ajidukum dalalan fahadakumullahu bi, shin ban same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ku saboda ni sanadiyyata. Kaga annabi ya tabbatar ya samu al'ummar da ya tadda larabawa a bace suke sai gaba da juna, amma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi iko ta hanyar sa Allah ya ba su shiriya. Wa'alatan fa aghnakumullahu bi. Kafin musulunci talauci ne a jaziratul arab, talauci suke cikin mummuna. Sanadi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya ba da dama arziki ya sauka a garin Makka. Daga ƙarshe ya ce me wa mutafarriqina ko fa jama'akumullahu bi, kuma na ban same ku shin kuna rarraba ba, kuna gaba da juna, Allah ya tara zukatanku. To ya ku jama'ar musulmi, gabar da nake son in zuwa gare ta shine wannan soyayya. A ce kawai akwai wa'azi, wani ya ce ga kuɗin mota ya taso ya zo, wasu shugabanni wasu a biya musu kuɗin mota su zo, a zo a taru a gari a ja hankalin juna, a nuna juna ƙauna, mu sani kyauta ce da ta Allah. Dan haka kar mu amincewa shedan mu bashi dama ya buɗe ƙofa a tsazukatanmu wanda wannan soyayyar za ta rushe. Idan ta rushe ba ranar da za ta haɗu. In aka yi sake kana son dan uwanka mai imani, kana ganin shi kila jagora ko abokin aiki ko wani mabiyinka, ka dinga kallon laifinsa ko da yaushe laifin kake gani, laifin kake gani, shedan zai saka zuciyar ta dishe daga kallon alkhairinsa. Tana dishewa da kallon alkhairinsa sai ka zama to kawai kai ba wanda ya zama ma damuwa. Meeting in aka yi kana kallon sa sai ranka ya ɓaci. Ana kawo sako a ce daga wajen wani kace ya fiye takura mutane. Ana abu kaza, wannan shedan ne yake ƙoƙarin ya bi zukata ta ƙasa ƙasa, ya sanya musu kiyayya, saboda kyauta mafi girma da Allah ya tabbatar ya yi wa masu imani shine me ya sanya soyayya a tsakaninsu. Mu sani ya ku jama'ar musulmi, hatta aljanna da Allah ya ba wa ‘yan aljanna gidan aljanna, Allah ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sai ya ce ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Maluma suka ce ‘yan aljanna sun shiga aljanna da zukatansu yana ɗauke da wasu irin damuwanni. In ka ga wani ka tuna a duniya ya ma abu kaza, duk kyautar da aka mai ta aljanna fa, in ka ga wani ka tuna, sai Allah ya ce mai kyautar da ya musu babba, wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, sai Allah ya ce muka cizge. Kaga abin da aka cizge fitowa yake gaba ɗaya ko? Wato mu fahimci dilala na kalmomin larabci, ba a ce wa akhrajna ba, ila an fitar wani ya rage. Allah ya ce wa naza'na, muka cizge abin da yake cikin zukatansu na gilli, na damuwa. Kaga dan uwanka mai imani ya taɓa maka wani abu a duniya kuma kuna aljanna, sai Allah ya ce ana cire wannan, suka zamanto ikhwanan a aljannan ma ƴan uwan juna ne, ala sururin mutaqabilin, suna kan gadaje suna fuskantar junansu, ana raha ana jin daɗi. Kaga kenan duk ni'imar da zaka samu a aljanna, in zaka ga dan uwanka ka tuna ya maka wata mummunar kalma a duniya, ka ji damuwa, to ya kake auna duniya? Dan haka ya ku jama'ar musulmi, kyauta mafi girma da aka yi wa masu imani shine soyayyan junansu. Dan Allah mu tausaya wa kanmu, mu so junanmu. A wannan gabar nake jan hankalinmu cewa wannan ƙungiya an ɗau shekaru ana wa'azi, an ɗau akalla a ce shekara 35 zuwa 40 ko ana ta da'awa ta sunna, har Allah ya kafa sunna a wannan ƙasa, aka karkade bidiyoyi yanda suka karkadu. To mu sani ya ku jama'ar musulmi, Allah ya kawo wani zamani wanda mutanen zamanin suna kallon cewa idan wani yayi tashi yayi wani wa'azi akan tauhidi wanda shine gaskiya, sai ake kallon ya fiye tsanani. Me yasa ba zai zo a haɗu a tafi ba? A dinga haɗa kai kawai ana tafiya, a daina tabo laifuffukan mutane. Na lura da cewa hatta yin wa'azi akan tauhidi ya zamanto shine yake ɗaukan percentage mafi kankanta mambari na Ahlus sunna. To wallahi ku sani, soyayya da Allah ya sa a zukatanku albarkan tauhidi ne. Ran da kuka mai da tauhidin shine matsala, shi yake kawo rashin haɗin kai, to Allah zai bar ku da kiyayya da take tsakaninku. Kafin wa'azin sunna, ni ba a haife ni ba a ƙasar nan, amma an tabbatar mana tsakanin tsangayar wane da wane gaba ake, saboda tauhidi bai haɗa zukatansu ba. Tsakanin malam wane da malam wane gaba ake, ana zargin malam wane ne yayi aikin da mai kuɗi wane ya mutu, kuma shi yake taimakawa malam wane. Ga iyaye nan suna nan, duk sun san wannan tarihi. Dan haka mu sani cewa duk abin da zai ƙarfi wannan soyayyar shine imani. Rabitatul iman ita ce rabita. Shi yasa Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Abin sani su dai mu'minai ƴan uwan juna ne. Yanzu bai kamata in zo Potiskum ina tunanin akwai kanin babana ba. Ya kamata in fifita imani, in ce ina shugaban malaman Potiskum, ina wani arama da muke tare da shi. Alakar imanin za a fara kallo. Bai kamata in zo Potiskum in yi ziyaran wani da wani ba ban ziyarci wanda muke da alaka ta imani ba. Dan haka ya ku jama'ar musulmi, mu sani, mu waiwaya baya. Akwai abokanan aiki wanda mu kaman za mu ce sun yi aiki da iyayenmu, wasu yanzu suna kwance ba su da lafiya. Akwai wanda sun bar duniya, haka ne ko? Akwai wanda yanzu suna nan ana ta fama da rayuwa. Ina jan hankalinmu cewa yana daga cikin soyayya ta gaskiya a musulunci shine idan ran da Allah ya kawo mu gari, ni yanzu a wannan garin akwai Dr. Alkasim, mai gidana ne, shi ya kai ni jami'a. Kaga ya kamata a ce na iya ware lokacin je in ziyarci iyalansa in dawo. Akwai malam mai abokin mahaifina ne, bai da lafiya. Ya kamata in yi tattaki in je in duba shi in gaishe shi, saboda abokin mahaifina ne. Dukkanmu kuma muna da alaka da waɗannan mutanen. Don haka ina jan hankalinmu, wannan soyayyar da Allah ya ba mu kar ta takaita a karan kawunanmu. Ran da ka rasu ba ruwan ‘ya'yanka da abokanan aikinka, ba a san ina gidansu yake ba, ba a san ya suke rayuwa ba, ba a san a wace aƙida suke ba. Wannan ba soyayya bace ta musulunci. Mu daure mu tashi. Idan muka kalli Anas wanda radiyallahu anhu ya tashi a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kaga dan ya tashi na ƙwarai, mahaifiyarsa ta ɗauko shi ta bawa Annabi. Ana ba Annabi kyautar dukiya da abu, an tare shi a Madina, ta rasa me za ta bashi mafi tsada, ta ɗauko ɗanta ta bawa Annabi, ta ce wa Annabi hidima. Dan haka duk hadisin da ka karanta da yake ruwaito wani abu da ya shafa nan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a layin abubuwan da suka shafi keɓantakar ɗan adam, mafiya yawa Anas ne yake ruwaito wannan hadisin. Ana samun sa daga shi Anas ne, ya raka Annabi ban daki, ya kai riƙe mai buta, ga yanda Annabi ya tsarki kaza, duka zai gaya maka. Me yasa na kawo wannan maganar? Wani bawan Allah ya faɗi ya rasu. Kila yana da ɗan da mutumin kirki ne da yake raye. Yau rayuwa ta faru ga tunda ya faɗi ya rasu, shikenan ƴaƴansa makarantunsa ba a sanya suke ba, rayuwarsu ba a sanya take ba, ina suke dosa ba a sani ba. Wallahi akwai wani lokaci da aka samu matsala, wani ɗan shi'a babansa jagora ne a Izala. Me matsalar? Baban ya faɗi ya rasu. Aina al-ukhuwa fi ma bainana? Ina ukhuwan take? Dan haka ya ku jama'ar musulmi, ina jan hankalin mu gaba ɗaya, mu yi ƙoƙari mu zamanto ƴan uwan juna kamar yadda Allah ya bar mu. Wannan ƴan uwantakan da Allah ya sanya a tsakaninmu, mu tabbatar mun riƙe ta, kuma wallahi abin da ya kawo ta tauhidi ne. Mu tabbatar cewa an yi wa'azi, an tsayu an gaya mutane gaskiya akan kaɗaitakar Ubangiji. Wannan faɗan gaskiyan shi ya haɗa mu, muna barinsa zai wargaza mu. Maluma suna nan ka sani, maluman bidi'a suna kan bidi'a su ba sassauta ba. Kunyar duniya yasa suke ɓoye wani abin. Tunda kunyar duniya yasa suna ɓoye wani abu, ka sani ran da ka lafa kai ma zaka koma gare su, su kuma suna da madafa, dama ɓanna suka riƙe, kai kuma baka riƙe ɓannar ba, gaskiyar kuma kana kunyar bayyana wa mutane. Dan haka a ranar sai soyayya ta zamanto mana a tsakaninmu ta zama abin tausayi. Dan haka ya ku jama'ar musulmi, mu zamanto bayin Allah na ƙwarai, mu riƙe wannan soyayya da Allah ya sanya a tsakaninmu. Wasu kalmomi da suke yawo, mu sani dole mu mutane ne masu gazawa ne. Idan ka ga jagora yana aiki a kowane mataki, kai iya ƙoƙarinka ka taimake shi aikin yayi nasara, ka daina lissafa kurakuransa. Wallahi shaidan mugu ne, shi mai imani imanin ake kallo, zai zo yayi wani kuskure. Sahabin da ya rubuta wa mutanen garin Makka ko annabi zai zo ya yaƙe su, mu fahimci maganar. Ya rubuta cewa, na'am, lokaci yayi, to ai ban maganka ba, to ya rubuta cewa annabi zai zo ya yaƙe su. Mu a wancan lokacin ma ba yanzu ba, me sunansa? Munafiki. Banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi yana raye kuma ya san wannan sahabin me yayi, Kuma ya san darajarsa a musulunci, dan haka ya tabbatar wannan ba munafiki ba ne. Idan a zamaninmu ne da babu annabi, ba yanda za a shirya yaƙi za a tafi, ka rubuta a ɓoye ka ce za a zo a ce akwai mai cire ka, ko akwai? Ba mai cire ka. Amma mu gane wani abu, shi wannan sahabi yana daraja addinin musulunci, kuma annabi ya tabbatar ba munafurci yayi ba, dan haka annabi ya karɓi kuskurensa kuma ya fifita imaninsa da aikin da yawa addinin musulunci. Dan haka ya zama to ba wata kyama a kansa da za a dinga kallonsa da shi. Kai jagoran ka kila umarni ne yama wani wanda kana kallon kai ya dace ka yi wa wannan abin, sai ka riƙe a rai, baka kallon yanda ya saran daji da a wasu nan ta zo wajenka, baka kallon yanda ya sha wahalhalu ake kallon sa da damuwa, baka kallon yanda ya bar kasuwancin sa ya tsaya wa addinin, baka kallon yanda ya maka training din ko ya baka daman wa'azi ko jan baki. Duk wannan ba a kallo, sai ka tada ana kallon kurakuran ne ana lissafawa. Dan haka ina jan hankalinmu, wannan ba soyayya bace ta musulunci. Soyayya ta musulunci shine ka kalli wani duk abin da ya mun tsakani da Allah ya mun, kuskuren da ya idan ina da dama in gaya mishi, in ban da dama in mishi addu'a Allah ya sa ya gyara. Allah ka sa mu abin da na faɗa dai ya zama to mana alkhairi gaba ɗayan mu, kuskuren ma cikin Ubangiji Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.